Madalla. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Wannan aya ita ce aya mai lamba 185 a cikin suratu Ali Imran. Ya sake maimaita wannan magana: kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Wannan aya ita ce aya mai lamba 35 a cikin sura mai lamba 21, suratul Anbiya. Ya sake maimaita: kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Wannan kuma tana cikin sura mai lamba 29 aya 57, suratul Ankabut. Su ne wurare uku da Allah jaddada wannan magana: kullu nafs, kullu nafs. To shine ya ce kutibal mautu alal khalq, an riga an rubuta. La ilaha illallah. Ya jama'a, wai mece ce mutuwa? Ita nake jira, ba ta jira na. Ita kake jira, ita kike, kuke, muke, suke jira. Mutuwa na da halaye guda biyar aƙalla. Na farko, ba ta jira, halinta ne. Na biyu, ita 'yar lokaci ce. Na uku, ita ce ke maka transfer. Duk wata transfer shirme ne, ita ce mai transfer daga ɗaki zuwa ƙunshi. La ilaha illallah. Ya rabbal alamin. Daga ɗakinka da zaka kwanta har ka juya nan, an je an sa ka san kankan, ko juyawa ba za ka yi ba. Kai ya rab, wala duk lokacin da ka je kabari ka binne gawa, ya kamata ka ƙara raina kanka. Ce kai, ana miskin ibn al-miskin fi hadha al-makan, makan ضيق مثل هذا, والدود يأكلني ويشرب مني, لا ماء ولا طعام ولا صديق ولا والد ولا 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 أي أحد إلا العمل. Haba, ina muna tuna wannan, mai na rigima, mai na rikici akan duniyan nan? To mutuwa suka ce wata halitta ce wanda in ta sauko takan datse alaƙa tsakanin gangar jiki da ruhi. Saboda shi mutum yana da ɓangare biyu ne, gangar jiki da ruhi, kamar da ya faɗa a cikin sura mai lamba 38 a 71, suratu Dawud. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Zan halicci mutum daga ƙasa, in ji Allah, zan busa masa rai. Kenan kana da ɓangaren ƙasa da ɓangaren rai. Sai a ce kai rai ko kere, zo ki zauna a wannan unguwar na lokaci kaza, shi kaɗai san lokacin. Ya Allah, yana ƙarewa ce to fita, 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 aikin zauna ciki, mun ga aikin da kika yi, an rubuta, an tattara, je ki kabari, za a ba ku sakamako in kiyama ta tsaya. To wannan shine abin da ke tsorata mu. Ni na san kasawata, ni na san rashin kirki na, ni na san zunubaina, ni na san ban daidaita akan hanya ba. Fafutuka nake, Allah daidaita ne. Kai ma ka ji haka a zuciyarka, kar ka ruɗu. Ya kai matashi, a kul ka ruɗu da ƙuruciya. Ya ki yarinya budurwa, ki tsara mutuncin kanki. Ya ku 'yan siyasa, ku tsoraci Allah. Ya ku alƙalai, ku kiyaye kanku. Ya ku malamai, ku gaya mutane gaskiya. Ya ku Ahlus sunna, ku ne jagororin alkhairi. Duk wanda ba akan sunna yake ba yana wahala da kanshi ne. To ku ji tsoron Allah, Ahlus sunna, ku dunkule, ku haɗe, ku tunkari ƙarya, ku kai ta ƙasa. Ya ku sarakuna, ku kiyaye kanku. Ya ku iyaye. Wannan shine makasudin baitocin lamiya na Ibn al-Wardi. Kutibal mautu, an riga an kaddara mutuwa akan kowaye. Yanzu ka duba dan Allah, Wane ne mafi daraja duk cikin halittun Allah? Sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce da shi innaka mayyitun, innaka. To wa rage kuma? Inna harfu tawkid wan nasab, ka damirun munfasil ghair muttasil. Innaka suma wa innahum, ma'ana tun da shi kenan, to wa rage? Ma'ana kada ka yi tsammani dan kana da matsayi da fada, annabinsa ya ta wa rage kuma? Kutibal mautu alal khalqi fakam. Mana ya ce an rubuta mutuwa akan dukkanin halittu. Fakam sautari falla, Allah ya rugurguza, shine falla ai kasara. Falla, Allah ya ruguza min jaishin, duk wata runduna da aka yi ta a duniyan nan. Wa afna, Allah ya karar wa'azal ko min duwal, ƙasashe nan suka tafi, ina Adawa, ina Samudawa, hatta a zaman yau ina Ingila take? Da ita ce uwa da ake ji, ina take yau? Ina masu girman kai?